Su iyaye mata waɗanda suka haifi ‘ya'ya aka kira su walida, mai haihuwa, yurdi'ina, su za su shayar da aula da hunna, ‘ya'yansu da suka haifa, sawa'un ‘ya'ya maza suka haifa, to suna da haƙƙi a shayar da su, ‘ya'ya mata aka haifa suna da haƙƙi a shayar da su, ko kuma maza da mata ko tagwaye ne, duka haƙƙi ne iyayensu su shayar da su. Haulaini, shekara 2, wato ai ta baka nono har sai ka shekara 2 cir kana shan nono. Kamilaini, Allah ya ce cikakkun shekaru guda 2 za a ana baka nono. Amma sai Allah ya ce liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake nufin ya cika shayarwar. Wa fisaluhu fi amain, Allah ya ce yayansa shekara 2 ne, wato shine mafi cikar. Amma za a iya yaye mutum kafin haka, kuma za a iya ɗan ƙarawa fiye da haka in ana buƙata. Shawarar likita ko shawarar masana ko al'ada ta nuna, to za a iya yi wa mutum fiye da haka ko kuma a yi masa ƙasa da haka. Domin idan mutum ya kai shekaru 2, to za ka ga cewa nonon ma yana masa kaɗan. Tun daga wasu lokuta za ka ga an fara haɗa masa da wato abinci. Shi za ka ga masana suke cewa uwa ta shayar da ɗanta har tsawon wata 6 tana ba shi nono ba tare da ma an haɗa masa da ruwa ba, in ba tsananin buƙata ce ta kawo ruwan ba. Ai ta ba shi nono, wannan zai gina lafiyarsa, zai gina tunaninsa, zai gina ƙwaƙwalwarsa, zai gina wato abin nan wato jijiyoyinsa da ƙashinsa da kuma samun cikakkiyar lafiya da kariya. In aka ba shi duk wani sinadari da ake buƙata domin gina ɗan adam, Allah ya saka shi a cikin wannan nonon na uwa, ya saka shi a wannan nonon na uwa. To kaga wannan wata hikima ce ta Allah da ya ce wato iyaye mata su ne suke shayar da 'ya'yansu tsawon shekara 2 cikakku. Can ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan, da ɗaukan cikinsa da kuma yayansa tsawon wata 30. To anan ne matsala ta taso wato guda uku. Matsala ta farko, walidatu, wacce ta haife ka ita ce babaka. In ummahatuhum illa alla'i waladnahum. Allah ya ce wato babu iyayensu face waɗanda suka haife su. Yanzu wata matsala ta taso ta aran mahaifa, ta yin sabuwar uwa ko kuma uwa 'yar ƙwadago, suna kiranta uwa 'yar ƙwadago. Shine idan Allah ya jarabci mutum, wani zaka ga Allah ya bashi ‘ya'ya maza zalla, wani sai Allah ya bashi ‘ya'ya mata zalla, wani Allah ya haɗa masa ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, wani kuma Allah ya halicce shi baya haihuwa.